Liyahmilu awzarahum yawm al-qiyamati, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzar allazina yudillunahum bighairi ilm, ala sa'a ma yazirun. Dan su ɗauki ma'aunansu cikakku da laifukan da suka aikata, Allah ya damƙe su da azaba mai raɗaɗi. Allah sai nuna mana mu musulmai kan mu damu da wasu jarabobi da Allah zai jarabta mu. Yana haka ne don shi auna imanin mu kuma dan ladan mu ta yawa. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake aiko mishi jarrabawa mai girma sama da irin yadda yake aiko ma sauran gama garin musulmai? Saboda hi kowa lada. Hikimar da ke cikin haka kenan. Annabi yake cewa in za a aiko mai ciwo, ana aiko mai ciwon mutum biyu ne shi, tare da cewa shi ne mafi soyuwar Allah cikin halittun Allah. In Allah zai aiko mai jarrabawa, yakan jarabce shi linki ba linki. Kun san hikimar? Dan Annabi shi kowa lada. Daidai ladaka, daidai jarrabawa ka, daidai ladaka, in ka mai da al'amarin ga Allah madaukakin sarki. A wannan aya sai Allah yake cewa ma kana Allah li yadhara al-mu'minina, Allah ba zai ƙyale mu'minai ba, ba zai barin su ba, ala ma antum alaihi, akan abin da ku kuke kansa, hatta yamina al-khabitha min at-tayyib, sai Allah ya rarrabe, ya tantance, ya hidda kyaukyawa daga mummuna. Wa ma kana Allah li yutli'akum ala al-ghaibi, kuma Allah ba zai kasance ba yana leƙar da ku gaibi, walakin sai dai, walakin Allah, sai dai Allah madaukakin sarki, yajtabi min rusulihi man yasha. Allah yana zaɓa, yana zaɓo daga manzan shi, daga manzannin shi ko daga manzonsa, ya zaɓi wanda yake so. Fa'aminu billahi wa rasulihi, fa'aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzan Allah da manzanninsa. Wa in tu'minu, idan kuka yi imani, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, to tabbat kuna da lada, ma'ana aljanna. Malamai suka ce dole kaga an ce ajrun azim, ma'ana ana nufin aljanna, kuna da aljanna wadda take mai girma. Wannan aya Allah na nuna ma masu imani cewa Allah ba zai ƙyale su fa. Mun yi bayani jiya cewa, ko shekaran jiya, cewa jarrabawa tana zuwa ga masu imani. Nan ma sai Allah yake cewa hatta yamiza al-khabisa. Wannan shine al-maqsud na jarrabawa, dan a hidda lalatacce cikin mummuna, ko a hidda mummuna daga lalatacce. Allah ya ce ma kana Allah, Allah bai kasance ba, liyadhara almu'minina, shi ƙyale masu imani. Allah ba zai ƙyale ku ba, ku masu imani, alama antum alaihi, akan abin da ku kuke kai a kansa. Nan malamai suke cewa nan ala antum, kamar da Ibnu Abbas, malamai tafsiri suka yi maganganu guda biyu. Antum kin nan da wa ake? Shin da mumunai ake koko da kafirai ake? Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yake cewa nan ana nufi ga kafirai, antum kin nan yana komawa ne ga kafirai. Allah ba zai ƙyale ku ku masu imani ba, alama antum alaihi, akan abun da kafirai suke kan shi na kafirci. Allah ba zai ƙyale ku ba. Hatta yamiza al-hadisa min at-tayyib, ma'ana Allah ba zai ƙyale ku ba ku masu imani, bai jarabce ku ba irin abun da kafirai suke, babu jarrabawa tare da su, suna ɗungumi suna kafircin su. To Allah ba zai ƙyale ku ba ku irin abun da kafiran nan sun ka kasance suna kan shi. Allah bai ƙyale ku, ku sai jarabce ku. Alama antum alaihi, akan abin da kafirai suke. Hatta yamida al-haditha min at-tayyib, Allah sai ya tantance, ya hidda kyaukyawa daga mummuna. Wasu daga cikin malaman tafsir suke cewa antum kinnan yana komawa ne ga masu imani, ba kuffara ake nufi ba. Wa ma kana Allah, ko ma kana Allah liyadhara almu'minina, Allah ba zai ƙyale ku masu imani ba, alama antum, akan abin da ku masu imanin kuke na cewa kun yi imani ga Allah.
Kun ce kun yi imani da Allah, a ƙyale ku? A'a, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, sai Allah ya aiko jarrabawa cikin ku dan a gane waɗanda sun kace sun yi imani da gaske, a gane waɗanda suka yi imani dan Allah, a gane ƙwararru masu imanin gaskiya ba na fatar baki ba. Wanda zai ce yana son ka ga baki amma cikin zuciyarsa yana ƙin ka. Kaga shi ne sai Allah ya aiko jarrabawa a cikin wannan yaƙi na Badar da aka yi ko na Uhudu. Allah ya ba da cin nasara ga kahirai ko Allah ya ba da rashin nasara ga masu imani. Kaga dan Allah shi tantance kyaukyawa masu kyaukyawan imani da masu gurɓataccen imani, waɗanda suka ce sun musulunta musuluntar ƙarya, waɗanda suka ce sun musulunta suna muku zagon ƙasa, waɗanda suke tare da ku suna muku sharri da munahuci da ƙarya da ƙazafi. A'a, sai Allah shi aiko wata jarrabawa dan a bambance aya da tsakuwa. Kaga da ba dan jarrabawa da take faruwa ba, hakikanin masu imani ba za a gane su ba. Amma kaga da aka yi jarrabawa sai aka yi walƙiya cikin duhu, sai aka gane kowa. To shine Allah ke cewa ma kana Allah, Allah ba zai ƙyale masu imani ba alama antum alaihi. In mun doke shi alama antum alaihi, akan ku masu imani, akan abin da kuke kansa na cewa kun yi imani, ba za a ƙyale ku ba, ma'ana sai an jarabce ku. In muka ce alama antum alaihi, ma'ana ga kafirai, akan abin da kafirai suke na kafircin su, ba za a ƙyale ku ku masu imani ba, sai an jarabce ku. Sun kawo muku farmaki, sun kawo muku jarraba, sun kulla muku duk abin kullawa. Wani ai kaza ne, ai ta yin abubuwan da za su bayyana, ma'ana a nuna muku gaibi. Ba za a yi haka ba. Allah ba zai leƙar da ku gaibi ba, sai dai ku rinka ganin alama, sai dai ku rinka ganin alama. In mutum munafiki ne, a fara ganin alamarsa. In mutum kaza ne, a fara ganin alama, a rinka ganin alamomi. Amma Allah ba zai bayyana muku gaibi ba ya nuna muku. Shine wa ma kana Allah li yutli'akum ala al-ghaibi. Allah ba zai nuna muku da ko ba zai leƙar da ku gaibi ba, sai dai ku ga alamomi. Ba za a nuna muku cewa wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani kaza ne, wani kaza. La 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 la, a Allah ba zai nuna muku gaibi ba. Sai Allah ya ce wa ma kana Allah li yutli'akum ala al-ghaibi walakin yajtabi. Sai dai Allah madaukakin sarki yana zaba min rusulihi, cikin manzanninsa, man yasha'u, wanda ya so, sai Allah ya zaɓe shi zan manzo. Manzanci zaɓi ne na Allah, ba mutum shi ke sa Allah ya zaɓe shi manzo ba. Ba ibada kace ba da binka ga Allah, a'a, Allah shi ke zaɓar manzo daga cikin halittunsa, daga cikin bayansa, ya ce wane na zaɓe shi, shine manzo na, shine ɗan aikina zuwa ga bayina. Ba ibada ba ce yawan sallah ko yawan azumi ko yawan ayyukan alkhairi ko wasu aikace-aikace na alkhairi na musulunci da yawan tsananta ibada shi ke sa mutum ya zama manzo. La, wannan ba haka ne ba. Manzancin zaɓe ne daga Allah. Allah shi ke zaɓa. Shi yasa ai mafi yawancin waɗanda suka kafirce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sun kafirce mai ne saboda inda sun kai tsammanin manzancin ya zo bai zo can ba. Sun kafirce ma Annabi hasadan min indi anfusihim. Kuma Allah ya ba mu labarin sun san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun san shi kamar da suka san ƴaƴansu, saboda Allah ya ba su labari cikin At-Taura Cikin Injila ga sunansa, ga tahiyarsa, ga sifarsa, ga inda zai bayyana. Ya arifunahu kama ya arifuna, sun san annabi kamar da suka san 'ya'yansu, hatta sunansu sai da Allah madaukakin sarki ya faɗa musu ismuhu Ahmad, sunan shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya hana musu imani inda suka yi tsammanin annabta ta hito cikin su ba ta hito ba. Haka su ma ai mutanen Makkan Larabawan waɗanda annabin ya bayyana cikin su, ai su ma inda sun kai tsammani ya kamata annabta ta hito ba ta hito nan ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fitar da shi cikin mutumin da yake marayi, ko da aka haife shi baban shi ya bar duniya, yana ɗan ƙarami bai balaga ba, ko shi ta rasu mahaifiyarsa, Allah ya karɓi rayuwarta. Rike shi aka yi, bai taso cikin manyan gidaje ba, bai taso cikin ɗiyan manya-manyan masu kuɗi ba, bai taso cikin wani yanayi na jin daɗi ba, cikin manya-manyan kabiloli. Ha, saboda Allah ne ke yadda su. Ai shi sa suke ce ma annabi, ya za a turo annabi mutumin da maraye ne? Ya za a turo annabi mutumin da ko iya zai ba, yankakke ne, yankakken baya, wanda da ya samu biya sun rasu sun koma ga Allah, mutumin da sai da aka shayar da shi aka yi shirga ga mai shayar da shi, irin burace-buracen da suke ma annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka in Allah ya ba wani ɗaukaka sai a ce ai mu mun kai mai kaza, mu mun ka kawo shi, mu mun ka tura shi kaza, mu mun ka kai da shi kaza, mu mun ka, to wannan duka yana daga cikin ne alamomi hasadan min indi anfusihim. Allah maɗaukin sarki shi ke zaɓa manzanci wanda yake so ga wanda ya ga dama. Wasu malamai suke cewa nan da Allah ke cewa yake cewa walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, suke cewa nan ana nufin cewa Allah shi ke zaɓen wanda ya so daga cikin manzanninsa, ya zaɓe shi cikin wanda ya so. Sai wasu ke cewa ma'ana tunda ana magana ne kan gaibi, Allah na cewa ba zai sanar da ku wani abu na gaibi ba. Sai wasu ke cewa a'a, ana nufin cewa Allah na zaɓen manzanni wanda ya so sai ya sanar da shi gaibi, abin da zai faruwa gobe ko banda gobe. To kaga nan ne ake tirka-tirka da yan bid'a wanda suke ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda son sa da ƙaunarsa da ganin darajarsa da kankan ba cikin addini, sai suke cewa annabi ya san gaibi, saboda Allah ya ce walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, Allah na zaɓe ga wanda ya so ya sanar da shi wani abu na gaibi. Allah madaukakin sarki da kansa yake cewa babu wani wanda ya san gaibi sai Allah. Kul, Allah ce ka ce kai annabi Muhammad, la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, babu wani wanda ya san gaibi sai Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya ce annabi ya san gaibi ƙarya yake. Duk wanda ya ce annabi ya san gaibi, wannan ya ɗora ma abin da Allah kaɗai ne ya sani, ya ɗauki sifa ta Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in mutum na da ilimi ga wannan, mutum yana iya kai ga kafirci ba, saboda wani abu ne ka karyata na Alƙur'ani kankan ba dan ka ɗaga darajar annabi. Annabi darajarsa da kimarsa da Allah ya bashi ta yi ƙarfin wai sai ka ɗaga shi ko sai ka nuna wani abun da bai da wai don ka ƙara. Annabi ya yi ƙarfin haka. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam shi da kansa yake cewa walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Annabi da kansa yake cewa wallahi da na san gaibi da ayyukan alkhairi na sun yawaita, da wani abu cutarwa bai same ni ba, da ban ta wani wuri aka waje mini hauri ba, da ban ta wani wuri aka ji mini ciwo ba, da ban ce ayi kaza ba kuma abin ba ayi ba, da ban tambayi wance ba ina wance na bar ganin ta ashe ta bar duniya, da na san gaibi ina irin waɗannan tambayoyi. Annabi ce ni Allah ya aiko ni manzo ne mai gargaɗi mai bishara amma ga masu imani, shi kenan. To nan Allah na zaɓe ga manzanni ko ga manzo ga wanda so. Muka ɗauki wannan fassara ta cewa Allah na zaɓen annabi ne cikin mutanen da ya so ga wanda ya so ya sa na annabi. Ba wata gwaninta ba ce ta yawan ibada ga wata zuriya ko ga wata dangi ko ga wani mutum shi ke sa ya zan annabi. A Ko ba iya annabi, kuma abun ba gado ba ne ba, sai inda Allah ya sa a yi gadon abun, Allah shi bayyana da gado uba annabi da annabi, inda Allah ya so kenan. Amma za ka ga abin da Allah ya nuna mana, akwai inda Allah ya hiddo annabi da annabi, kuma akwai inda Allah ya hiddo annabi da kafiri dan wuta, akwai inda Allah ya hiddo annabi uba kafiri dan wuta. Za a nuna maka abin ba gado ba ne, zaɓe ne daga Allah. Allah yake cewa fa'aminu billahi wa rusulihi, ku masu imani ku ƙara imani, ku yi imani da Allah, kurum ku yi imani da manzansa, ku yi imani da manzannin Allah madaukakin sarki. Wa in tu'minu, idan har kuka yi imani, sharadi kenan, idan har kuka yi imani da aka ce ku yi, wattaqaw, kuka ji tsoron Allah, kuka yi takawa, kuka kiyaye dokokin Allah, shine attaqwa. Allah ya ce falakum ajrun azim, to fa kuna da sakamakon da yake mai girma. Muka ce aljanna ce. Kenan sharadin imani da Allah yake nan mu imani al'amru ne, umarni da Allah ke fa'aminu, ku yi imani ya ku masu imani, in kuna da shi ku ƙara imani kan imani da kuke da. Kenan Allah ya sa ya ce mu yi imani ga Allah, ga shi Allah madaukakin sarki, mu yi imani da shi dan ya aiko mana jarabawa ko dan mun samu wani ibtila'i, a'a, kan mu damu. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu. Allah in yana son wasu mutane sai shi ta aiko musu jarabawa, ai ta fama, ai ta fama, ai ta shiga cikin wani yanayi daban-daban, yanayi marar daɗi, ai ta shiga nan, a shiga can, a shiga can, a shiga can, yanayi babu daɗi. Soyayya ce daga Allah. Sai ya ce bancin kun yi imani da Allah, kun ba da gaskiya da gaske, sai ya ce wa rusuli, kuma kun imani da manzannin Allah, kun imani da su, abin da suka faɗa muku, abin da suka ce ku yi, abin da suka ce kar ku yi, kar ku yi shi, abin da suka ce ku yi, ku zo daidai ikon ku. Haka annabi ya ce ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Abin da na umarce ku na ibada, na azumi, na sallah, wanda ba wajibi ba, ku zo mishi daidai ikon ku. Wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu, amma abin da nace ku bari, ku bar shi gaba ɗaya. Shi ba ce ka zo daidai iko ba, a'a, sai ka ce ka watsar da shi. Amma wajen aikin Allah, wajen ibada, wajen iko, wajen abubuwan alkhairi, wani yana da daraja sama da ta wani, kamar da Allah ya ce mana cewa hum darajatun inda Allah. Kenan su masu imani daraja ce wajen Allah, wani na saman wani, wani zai iya kwana yana kiyamun laili, wani ba zai iya ba, wani zai iya sadaka, wani matso gare shi, wani zai iya zuwa ya ta karatun alkur'ani, wani da ya fara karatun qur'ani sai dai ka iska qur'ani ya yi shi ya ta kwana ya riƙe shi, saboda babu akwai shedan zai zo ta sa mai kasala da ragganci, shina karanta aya 15, aya 20 sai shi fara hamma, ba bai kwana. Wani za ka iska duk wasu ayyuka alkhairi, shi yasa sai wajen ibada Allah ya ta kama da ibadodi daban-daban, kaza in ka kasa yin kaza, in kaza in ka kasa yin kaza, kuma wani Allah sai shi ba shi falala, sai ka iske duk ko ina shi ne, duk ko ina shi ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara da cewa ƙofofin aljanna guda takwas ne, ba bakwai ba, guda takwas ne. Annabi ya ce ga ƙofar masu azumi, ga ƙofar masu ƙiyamun laili, ga ƙofar masu sadaka, ga ƙofar masu bin Allah, ga ƙofa, ga ƙofa, da biyu zana. Sai Abubakar radiyallahu anhu yake cewa ya ma'aikin Allah, yanzu waɗannan ƙofofin da aka lissafta guda bakwai, akwai wanda zai shiga su guda takwas, akwai wanda zai shiga su gaba ɗaya? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa arju an takuna minhum, ina tsammani da sa ran cewa kana cikin masu zaƙoƙi guda takwas ɗin, kana cikin su. Saboda shi ne ya gani duk inda ake aiki alkhairi shi ne, duk inda ake aiki alkhairi shi ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wane ne ya ziyarci marar lafiya cikin ku? Ana Abu Bakar yake ya mai Allah ne. Wane ne ya kai jana'iza yau, ya kai turbudar wanda yake ya rasu? Allah, Abubakar ya ce ni. Duk da aka ambata, Abubakar ya ce ni. Duk da aka, wane ne ya taimaki bayan Allah, ya ba su sadaka, ya ba su kyauta? Abubakar ya ce ni. Kaga shi ya tattare ko da shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Kana daga cikin masu shigar uku. Kaga wani Allah ya ba shi wata ni'ima, wata falala da zai iya ganewa gaba ɗaya. To in ka yargo ne, sai ka duba wanne ne za ka iya yi, kuma ka tarbiyyantar da jikinka da rayukanka cewa waɗancan da baka iya ba ko da ka kasa yi, ka yi ƙoƙari ka rinka yin su, sai ka saba. Allah yake cewa in kun ka yi imani, kuka sa takawa, kuka ji tsoron Allah, to tabbat falakum ajrun azim, kuna da sakamakon da yake mai girma mara misali. Sai Allah yake cewa:
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة.
Mai taskin nan, ka aji taskin nan, ka dubi ka zama.
ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Na wannan abubuwan da ake yi suna ɗaukar hankali na, da rabe-raben nan da wannan abu da kuke bugawa suna ɗaukar hankali na ana karatu, da yawace yawacen nan da kai kawon nan ba na son shi, yana ɗaukar hankali na. In mutum ya zo shi kama wurin shi zama, in kun ƙara rabe-raben nan ku kama wuri ku zama ku girta wannan da telin nan taku tana ɗaukar ku yi haƙuri. In mutum na abin nan, wannan kai kawon ɗauka hankali gare shi, gashi kun sa teli mai ɗauka hankali da kun biya sai in abin nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Ƙoƙari ne ake ta yi a samu lada da falala. Allah ya samu tarayya gaba ɗaya. Eh, ƙwarai suna da amfani. Eh, ba ci aka ba su da amfani ba. Eh, kamar ni ne suke dukan ma hankali wajen karatu, kimta wasu suna da amfani ƙwarai. Allah ya ba da lada. Allah yake cewa: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairun lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah, ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. A nan wasu malamai suke cewa ayoyin da ke magana kan yaƙin Uhud sun riga sun gane, ma'ana yaƙin Uhud da aka kammala da abubuwan da suka faru da jarrabawa da aka samu dan Allah kuma ya tantance masu imani da gurɓatattu, ma'ana imani, ma'ana yaƙin Uhud labarin shi ya riga ya kare, sai dai bayani da sauran al'amurra da umarni daga Allah da kuma bi da da'a ga Allah madaukakin sarki zuwa kuma manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Cikin yaƙin Uhud akwai abubuwa da yawa da in muka hankalta muka lura, akwai abubuwan izina, akwai abubuwan ɗoka, akwai kuma hukunce-hukunce daga cikin waɗannan yaƙi da aka yi wanda mu zai amfana da mu, musamman tun karatunmu na bara da kuma wani abu da muka ɗora sa kingi da muka gangarke yanzu dangane da abin da ya shafi yaƙin Uhud, za mu ga akwai hukunce-hukunce da yawa cikin shi. Akwai abubuwa da yawa daga ciki, zan ɗan ba mu guda uku zuwa huɗu, duk da cewa mun yi karatu kansu. Daga ciki muna iya hango cewa in aka yi yaƙi aka kashe mutane da yawa, musulunci ya ba mu dama cewa muna iya haɗa mutum biyar, mutum 10, mutum shidda, mutum huɗu mu musu kabari guda. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasu daga cikin waɗanda suka bar duniya a cikin wanda sun kai shahada a wani. Kaga wani hukunci ne. In wani faɗa ne, in wani abu ne da ba shahada ba ce, wajen sallah ana iya haɗa mutum 10, mutum 20 a yi musalla lokaci guda. Wajen wanka mun ga.
Cewa waɗanda sun kai kaza ga hukunce-hukunce, ma'ana akwai hukunce-hukunce da yawa cikin wannan yaƙi da Allah madaukin sarki ya ba mu labari da aka yi, wanda ya shafe mu dukan kanmu. Za mu fitar ko za mu amfana da hukunce-hukunce waɗanda za mu aikata su idan jarrabawa ko wani ibtila'i ya zo irin makamancin haka. Shi yasa malamai suke cewa wannan aya ita ce ta ƙare bayani dangane da abin da shafi yaƙin Uhud. Duk da cewa wasu suna cewa akwai wasu ayoyi da suka yi saura, har yanzu suna magana ne akan Uhud da aka yi, saboda malamai da suka yi maganganu guda biyu. Nan sai Allah madaukin sarki ya maido magana ga masu imani musulmai. Allah yake cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairun lahum. Kada su yi tsammani waɗanda suke rowa, suke hana abin da Allah ya ba su na arziki, alkhairi ne gare su. Kada su yi tsammani waɗanda suke rowa na daga abin da Allah madaukin sarki ya ba su na arziki huwa khairun lahum, cewa alkhairi ne gare su. Allah ce bal ba alkhairi ba ne ba, huwa sharrun lahum, wannan rowar da suke yi sharri ce gare su. Sai ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama, za mu musu munduwa, za mu musu abun wuya na wannan arzikin da muka ba su, za mu musu wani abun wuya da shi ranar tashin kiyama. Wannan aya malamai suke cewa tana magana ne kan fitar da haƙƙin Allah, shine zakka, ga wanda Allah madaukin sarki ya bashi hali. Allah yana ce mana waɗanda Allah ya ba su dukiya da za su iya fitar da zakka ba su fitar ba, kada su yi tsammanin wannan rewar da suke yi na ƙin fitar da wannan haƙƙin Allah huwa khairun lahum, alkhairi ne gare su. Allah ce wallahi sharri ne ga mutumin da Allah ya ba dukiya bai fitar da haƙƙin Allah ciki ba, ba alkhairi ba ne ba. Allah ya ce za mu musu munduwa, za mu musu abun wuya da ita ranar tashin kiyama. Hadisi ya tabbata, hadisi da ya zo cikin Sahih Bukhari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk mutumin da bai fitar da haƙƙin Allah cikin dukiyar da Allah ya bashi, ranar tashin kiyama wannan dukiyar za a rikidar da ita a maida ta wani baƙin kumarci, wani babban maciji mai dahi akara. Annabi ce mai kora saboda tsananin dahinsa, yana cizon bakin shi, yana cizon ƙasan hammutan shi, yana cizon makamakin shi na wuya, yana cewa ana kanzuk, ana kanzuk, ana kanzuk. Yake cewa ni ne dukiyar nan da ka tattare ka ki da haƙƙin Allah, ka fitar da zakka. Ni ne dukiyar nan da ka tattare, ni ne dukiyar nan da ka tattare, ni ne dukiyar nan da ka hana. Ita ce Allah madaukakin sarki ya rikidar da ita, ya maida ta maciji take azabtar da kai. Za ka ta haɗuwa da wannan azaba har lokacin da Allah madaukakin sarki ya so. Allah ka kare mu. A wani wuri za a maida ta kuma, saboda wuri wuri ne, saboda in ka duba cikin Suratul Tauba, Allah na cewa والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله سنة فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Allah ce a wani wuri bayan sun sha azaba ta macijin, a wannan hadisi da ya nuna cewa za a yi naɗe ta a rataya musu ga wuya, kamar da wannan aya ta faɗi cewa za a musu wata munduwa ta maciji da dukiyarsu. To wannan aya cikin Suratul Tauba sai ta ce waɗanda allazina yaknizuna dhahaba wal fidda, ana magana da Larabawa lokacin zinariya da azurfa ita ce kuɗi. Yanzu masu naɗa sifofi da dolarori da sauran abubuwa, wala yunfiqunaha, su tattara su, su taskance su ko cikin banki ko sayan kaddarori. Allah ce wala yunfiqunaha, ba sa infaqi, ma'ana ba sa fitar da haƙƙin Allah, ba sa fitar da zakka. Allah ce fa bashirhum. Akwai balaga cikin Alqur'ani, abun ƙwarai ake bishara. Wani bishara da an ce ma bishara ne kake tsammani?
Alkhairi. Amma wai wannan bakin ciki ne ake so a ƙara musu kan bakin cikin da suke ciki, kan halin da za su shiga. Sai aka ce fa bashirhum, kai musu bishara. Sai aka ce bi azabin alim, da wata irin azaba mai radadi. Wace irin azaba ce za a musu? Allah ya ce yawma yuhma alaiha, a ranar da wannan dukiyar za a narkar da ita, a maida ta kamar wani sinadari mai zafi, mai ɗaukar zafi. Fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, za a rinka musu lalas, a shawa musu wannan abun mai zafi da dukiyarsu aka maida shi sinadari mai ɗaukar zafi, karahuna, sai su mai sha cikin wuta, sai ana ɗaɗara musu da goshinan su da goshi. Wajibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, da gefensu, gehe gehe jikinsu da gadon bayan su, ana ɗaɗara musu ita, ana cewa haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kun ka taskance, kun ka ɓoye ma kanku, fa zuqu ma kuntum taknizun, da haka ku dandani abin da kuka kasance kuna taskancewa, kuna ɓoyewa, ba kwa da hakkin Allah. Azaba ce ga mutumin da zai ƙi hidda haƙƙin Allah. Mutane da yawa ba sa hidda haƙƙin Allah ga abin da Allah ya ba su, musamman ma'aikata gwamnati, musamman 'yan kasuwa, wasu ba sa hiddawa. Kuma abu ne wanda ke wajibi da kowane wanda Allah maɗaukin sarki ba hali. Rukuni ne na biyar, rukuni ne na huɗu, kamar da hadisai suka zo daban-daban, rukuni ne dai daga cikin rukunan musulunci guda biyar, fitar da zakka. Abinda Allah ya baka kana jin haushi, kuma ka sani da dukiya in dai tsaba ce ta kuɗi, 1 cikin 40 ya ke yaddawa, 1 cikin 40 daga shekara sai shekara, 1 cikin 40, sai ka samu miliyan 40 ka ba da miliyan 1. Kuma za ka musamman waɗanda Allah madaukin sarki ya sa wani tsammani, mutane da wasu su tsammani wasu masu kuɗi ke yadda zakka. Kai kana nan kana da abin da kai ma ka cancanta ka hidda zakka, amma kai ma kana jiran wai a baka zakka. Kai kana da malikiya ma sun ce akan cewa daga bakin jika 600 ne, jika 600 ake fara hiddawa. Ya ka auna shi da azurfa, ya aka auna shi da zinariya da suke cewa sai ya kai miliyan 5. To kaga mu da ke ɗaukar malikiya galibi zai wuce mu yan malikiya ne. To kaga wanda ya mallaki jika 600 da wani abu ya cancanta shi da zakka. Amma yanzu kai kana nan ka makalle su, kana nan kai ba ma ka lisani in dan kasuwa ne, in shago kake da, ba ma ka lisani abin da a cikin shagonka. In wasu abubuwa kake saida, ba ma ka lisani wannan abin da kake saidawa, balle ka yi mishi jimilla ka gani shi ya kai nisabi na a yadda mai zakka ko bai kai ba. A kai yanzu jiran kake yi a kira ka cewa daga zakka zo ka amsa. Kai ba ma ka tsammanin wai badawa za ka yi. Wannan wani irin munanan ɗabi'a ce. Ka ga ma'aikacin gwamnati ya buɗe kwant, ya tara kuɗi, wani yana da miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5, amma shi bai tunanin yadda zakka, wai shi ma'aikacin gwamnati na salire ne, shi salire ne, kuɗin albashi ne. Ai kuɗi ko ina ka samu su, in dai sun kai shekara, sun kai nisabi, wajibi ne ka hidda. Wallahi in baka hidda ba, ko da dala 20 ce, da kai da mai kuɗin da bai hidda duk da kuke, ya hana, kai ma ka hana. Mafi yawanci haka. Kuma in ɗan kasuwa wanda Allah madaukakin sarki yasa zai fitar da zakka, dukiyar da a cikin shagonka, in lokacin fitarwa yayi, kana lisa ta ne, kana da buhun shinkafa kaza, kana da faken kaza, kana da faken kaza, nawa nawa na siyo su? To da wannan ake lissafi. Na so buhun shinkafa jika 5, na so karfan mata jika 5, to yadda na siyo haka zan yi lissafi. Duk sai in yi su abin da ke cikin shagona, abin da nimmanci sai in kiyasta, sai in yi total nawa abun da ke cikin shagona nawa ya kama, ya kai lissafi, sai in yi da zakka. Ba yadda kake saidawa ba, ba a gamawa da riba. Musulunci sauƙi gare shi. Ba a ce ka so buhun shinkafa jika 20 kake saida shi, yanzu za ka yi su, a yadda ka siyo haka za ka lissawa, sai ka yi jimilla, sai ka yadda zakka. To wasu da yawa suna da shaguna, suna da wasu abubuwa na abubuwan kaddara, ba sa yin dawa. To Allah madaukakin sarki ya ce mana ranar kiyama Allah zai ce fa bashirhum, ay musu bishara da azaba mai radadi.
Ina ake azaba? Cikin wuta. Shi yasa kin hidda zakka malamai suka yi saɓani, shin mutumin da bai hidda zakka musulmi ne ko kafiri ne? Wa'idi, haɗari mai girma, tsoratarwa ta zo da yawa ga mutanen da ba sa hidda zakka. Rashin hidda zakka, Allah na aiko jarrabawa cikin al'umma, ba ma kai ba da baka hidda ba, a'a, laifin ka ma zai shafo al'umma. Wata jarrabawa da Allah ke aikowa, ka iska an tafka wata gobara cikin kasuwa, ba mamaki mutum guda ne zai hanawa, suna ganin miliyan da dubara da masu dubara. Yanzu akwai wani inda hidda zakka, shi ma'aikata suke duka shi mai aiki sai shi hidda cikin kuɗin zakka ya biya su. Na sa sha masu mutum da tambaya bana ana biyan ma'aikata da kuɗin zakka. Wani mutum ne kai jinga da shi zai ma aiki, yanzu ka aji zakka, yanzu wannan kuɗin biyan nashi cikin zakka za ka ɗauko ka ba da. Kaga wannan ai ba kai ba. Fasalu ahla dhikri, a rinka tambayawa duk abin da mutum bai sani ba, saboda wani bai sani ba cikin rashin sani ne yayi. Mafhum? Jarrabawa tana iya zuwa akan mutum guda da bai hidda zakka ba, Allah madaukakin sarki shi sa a yi gobara cikin kasuwa ko cikin anguwa, ko Allah shi aiko ma wata masifa. Kin hidda zakka na sa Allah ya aiko fari. Kin hidda zakka na sa Allah madaukakin sarki shi kisabtar da ruwa. Haka annabi ce ba dan dabbobin tsuntsaye ba, da Allah ya hana sabkar da ruwa ga waɗanda ba sa hidda zakka a cikin al'ummar da ba a hidda zakka. Kuma wannan shi ne tsarki da ke tsaftace dukiya. Allah ya samu dukiyar ka albarka saboda ka hidda haƙƙin Allah da Allah ya wajibta ma, da zakka da sallah da azumi da hajji ga wanda Allah ya ba hali. Duk abu ne da yake cikin rukunin musulunci. Rukunin musulunci dama abubuwa biyu ne suke ba wajibi ba ga kowa sai ga wanda Allah ya ba hali, zuwa aikin haji da zakka. Amma da Allah ya baka waɗannan kuɗi na abubuwan nan, to ya zama wajibi gare ka, ya zan tilas gare ka. Malamai suke cewa shin ne dukiyar da bai da zakka, shin musulmi ne ko kafiri ne? An samu saɓani tsakanin malamai. Wasu na ganin cewa kafiri ne, ba musulmi ne ba. Sun kawo dalilai. Shin mutumin bai da zakka musulmi ne ko kafiri? Suka ce, wasu suka ce kafiri ne, kuma za a kashe shi, za a yaƙa kai a kwato ta da ƙarfi, in ya yi ƙoƙarin hanawa a kashe shi. Kaga ko an tsananta ko? To ba tsananta ba ne ba, haka musulunci ya ce. Saboda tilas ne abin da Allah ya tilasta ma, kuma dole an so shi da ƙarfi da yaji in baka hidda ba. Suka kawo dalilai. Akwai zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya, lokacin da Abubakar radiyallahu anhu ya zan khalifa, shugaban mu'mini na duniya gaba ɗaya. Kun san rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo jarrabawa ga musulmai, ga masu imani, ga sahabban Annabi. Da Annabi bar duniya an samu jarrabawa mai tsanani tsakanin sahabbai, an samu ɗan rashin jituwa na wani lokaci. Hatta Umar radiyallahu anhu, duk muna da wannan labari da aka ce mai Annabi ya rasu, saboda idauta da gigita da tashin hankali sai da ya fita cikin hayyacinsa, ya zara takobi, ya ce Annabi bai mutuwa, ai Annabi ta yaya Annabi zai mutuwa? Ya ce duk wanda ma ya ce Annabi ya mutu, shi ya mutu, zai sa kai ne. Haka ya ce, saboda kaji an shiga wani yanayi na tashin hankali. Ya manci ayoyin da Allah madaukakin sarki ke cewa innaka mayyitun fa innahum mayyitun, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai za ka mutu. Allah ne cikin Alqur'ani ya ce haka. Ya mance da wannan aya, ya mace da ayar da Allah ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai ce afa in mata, shi ne Annabi ya mutu? Duk ya mance saboda gidama. To an shiga tashin hankali mai yawa kan kuma shawarar wa za a sa ya zama ko khalifa bayan Annabi ya bar duniya. Aka yi ta tattaunawa, shi yasa sai da Annabi wasu ɗan kwanaki ba a turbe da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tattaunawa Muhajirai mutanen Madina na can sun koma nasu gehe, mutanen Makka, ay muhajirai mutanen Makka suna gehe, al-ansar mutanen Madina suna nasu gehe. Ana ta shawarwari, wani zama khalifa, wani kaza, shin annabi wanka da ai mai, shin kaza, an shiga tashi hankali. Yanzu kuma wasu sai sun kai ridda, ta babban tashi hankali kenan. Wasu suka ce to tunda annabi ya bar duniya, addinin dama shi ya zo da shi, mu gaskiya mun koma addinin mu na gargajiya. Yanzu da Umar, Abubakar ya hau khalifa, shugaban masu imani, mutane da yawa da suke musulmai sai sun kai ridda, sun kai ta. Wasu su kuma sai suka ce to yanzu zakka da suke ƙauyuka suke tattaro zakka, ake turawa ana amso zakkarsu, sai sun ce to su daga yanzu ba su badawa, saboda annabi ne ake ba, kuma annabi ya bar duniya, su ba su sake ba da zakka. Abubakar radiyallahu anhu ya naɗa tawaga, ya ce na rantse da Allah, duk wanda ya raba zakka da sallah, ya ce wallahi sai na yake shi, sai na kashe shi, saboda ba su da bambanci. Duk inda Allah madaukakin sarki ke magana kan sallah sai daga ya kawo zakka cikin Alkur'ani. Duk inda Allah ya magana sallah sai ya kawo zakka. Duk da ya ce kan aqimus salata wa atuz zakata, aqimus salata wa atuz zakata, duk inda yake magana sallah sai yake zakka. Abubakar ya ce duk wanda ya raba wannan wuri, ya raba su, ya ce wallahi sai ya yake shi. Kaji zami Umar, duk zami Umar, sai Umar ya ce ya amiral mu'minin, ya za ka yaƙi mutumin da yake cewa la ilaha illallah Muhammadar rasulullah? Ya za ka yaƙi mutumin da yake sallah cikin masallaci? Ya ce na rantsi da Allah, duk wanda ya bar ba da zakka ba musulmi ne, ya ce shi bai yarda da musulunci sun kuma sai ya yaƙe shi matsayin shi na shugaba, saboda ya saba ma abin da yake yi zamanin annabi, kuma ya saba ma alqur'ani. Dole Umar shi ma ya yarda, aka shiga yaƙar duk wanda bai ba da zakka ba, duk wanda yake ya hana zakka. Kaga wannan wani dalili ne da waɗanda suka ce ana yaƙan mutumin da bai ya hana zakka. Dalili na biyu na yaƙarsu ko kisansu, zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam hakan ta faru. Kan ma mutum ya ce sun ka kawo dalili cewa kan mutum ya ce ai zamanin Abubakar ne, a'a, shi kan kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zamaninsa. Daga cikin asbabun nuzul na sabkar ayar da Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Hadisi ya tabbata, hadisin da al-Imam Ahmad yana da cikin musnadinsa, al-Imam Ahmad alaihi rahmatullahi ta'ala ya kawo hadisi ne na Anas dan Malik, Allah shi kara yarda a gare su, yake cewa akwai wani balaraben ƙauye, wani sahabi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake ce mishi Al-Harith ibn Abi Dirar Al-Khuzai. Al-Harith ibn Abi Dirar Al-Khuzai ya zo ya musulunta gaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya musulunta sai ya zanna a nan Madina, ya ta ɗaukar ilimi, ya ta ɗaukar karatu, ya ta ɗaukar abubuwan da shari'a ta wajabta ma kowane musulmi don ya samu karatu, ya samu sunna, ya samu abin da zai je ƙauyukansu, shi ma shiga da'awa, ya tallata addinin musulunci, wataƙila a samu musulmi. Bayan ya ɗauki karatu, bayan ya yi karatu tare da su, bayan ya ɗauki addini tare da su, bayan ya ɗauki abin da ya ɗauka tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce ya ma'aikin Allah, muna da a ƙauyenmu akwai manoma, a ƙauyenmu akwai makiyaya, akwai a ƙauyenmu akwai masu dukiya. Ya ma'aikin Allah, zan komawa garinmu, zan yin da'awa, zan karantar da addinin nan, waɗanda suka musulunta zan ce musu Allah ya wajabtar da fitar da zakka kansu ko wata shekara su fitar. Don haka ya ma'aikin Allah, in na tara wannan zakkar, ina so a tura ɗan aike daga cikin sahabbanka daga nan Madina ya kai ƙauyen mu, ko su kai ƙauyen mu don su tattaro wannan zakka su kawo maka, ka ba da ta inda Allah ya ce a ba da. Aka yi wannan yarjejeniya.
Ibn Abi Dirar al-Khuzai ya kai ƙauyen su, yayi da'awa, an ko tara zakka, an tara zakka, an tara dukiya ta zakka da bayan Allah suka ba da. Nan yake yana jiran dan aike na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dan aike bai zo ba. Nan yake yana jira, yana jira, dan aike bai zo ba. Sai ya ce shi na jin tsoro ka a tai Annabi ya yi fushi da su ne, ka a tai Annabi ya yi fushi da su ne. Ya ce da mutanensa, ku shirya tawaga ta dawaki mu tattara wannan zakar mu kai gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu aje ta, tunda ba a aiko kowa ba. Shi kuma a garin Madina, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yadda lokacin fitar da zakar nan yayi, akwai sahabinsa da ake ce ma Walid ibn Uqba. Sai ya naɗa Walid ibn Uqba, ya ce je ƙauyen nan inda wannan sahabi yake, Alharith Alkhuzai, je can, sun yi alƙawarin cewa in lokacin zakka yayi zai tura shi ya tattaro wannan zakkai ya kawo. Aka tura Walid ibn Uqba, aka tura shi ya je wannan ƙauyen dan shi amsu wannan zakka. Yanzu Walid ya kama hanya zuwa wannan ƙauyen. Sama hanya sai ya ji tsoro, sai shi ɗan ya raya mishi wani abu. Subhanallah, sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sahabi ne fa. Sama hanya sai tsoro ya kama shi, shi ɗan ya raya mishi cewa waɗannan mutanen tun da kan ba su zo ba su kawo zakan nan ba, ba mamaki sun yi ridda, ba mamaki sun koma addinin su na da, in ka tafi ba, ba mamaki su kashe ka. Haka shi ya samu cikin zuciyarsa. Kurum sai ya sukano dokin shi da gudu, da kuma bakin daji ya sukano dokin shi shigo garin Madina a hirgice, ya ce, ya ma'aikin Allah, na je garin nan da ka tura ni, kuma mutanen garin nan duk sun yi sun bar addinin musulunci, har ma yunƙurin kashe ni sun kai. Subhanallah. Annabi ce haka ta faru? Ya ce haka abin ya faru. Sai Annabi ya naɗa runduna ta yaƙi. Annabi ya yi shela, ya ce a shirya runduna ta yaƙi su je wannan ƙauyen su yaƙe su, saboda na farko sun hana zakka da Allah madaukin sarki ya ce a amsa, kuma sannan sun yi alƙawari cewa za su ba da, kuma sannan na biyu sun yi yunƙurin kashe sahabina. Kurum sun ka aka naɗa tawaga, suka kama hanya, suka na cikin daji. Shi kuma wancan sahabi Alharis, shi kuma ya naɗo tawaga, an tattaro zakkan nan, an ka kamo hanya, su kuma sun ka taho. Yanzu suna zakkuwa bakin garin Madina, sai suka haɗu tawagar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, su kuma sun fito gari. Sai aka gani, a'a, ina za ku? Suka ce, kaka ina za mu? Mun tayi ne mu yaƙe ku, mu kashe ku, saboda kun yi ƙoƙarin kashe sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An tura shi ya amso zakka, kuka yi yunƙurin kashe shi, kuma kuka yi yunƙurin hana abin da kuka yi alƙawarin za ku ba da. Yace wallahi shi bai ga kowa ba, kuma ga zakkan nan ita ce suka tara, suka zo su kawo ta saboda Allah, saboda haƙƙin Allah ne. Suka kamo hanya aka taho gaba ɗaya. Kafin su zo sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Allah ke faɗa ma Annabi ga hukuncin da ya kamata ka yi in fasiki ya zo muku da labari. Allah ce fatabayyanu, to ku yi bincike, an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Saboda in ba ku bincike ba, za ku afka ma waɗanda bai dace ku afka musu ba, kuma daga baya gaskiya ta bayyana sai ku shiga nadama. To kaga wannan yana nuna mana cewa abubuwa guda biyu za mu ɗauka. Na farko, Dace a yaƙe su waɗanda ba sa fitarwa ɗin, saboda Annabi ya tura yaƙe su. Na biyu kuma, duk lokacin da wani labari ya zo maka mummuna kan wani, to yi bincike, yi bincike. Da ka ji an ce kaza ko kaza, kowa da ya yi kaza, a yi bincike. Ka duba, sahabi ne fa wannan abu kuskure ne, ya haɗa husuma, ya so shi haɗa yaƙi, ya so shi haɗa wasu mutane a kashe su ba tare da haƙƙi ba, saboda wani abu da shi dan ya zo ci nasara kansa. To duk lokacin da ka ji kaza kaza, wane ya yi kaza, wane ya ce kaza, wani abu zai iya faruwa da wani, yi ƙoƙari yi bincike. Anya abun na haka nan ne? Kuma shi yasa musulunci in ba shari'a ake yi, haramun ne ka yi hukunci kan abun da aka zo aka faɗa ma ba tare da ka nemi bahasin ɗaya ba. Kuna fahimta? A kawo ma ƙara, ai wane ya ce kaza, musamman malamai. Ka san malamai suna yawan samun ƙara, su kuma ɗan ɓangaren ɗaliban su, ai wane ya yi kaza, ai wane ya yi kaza, musamman kuma masu kuɗi, ai wane ya ce ma kaza, ai kowa ne ya yi kaza, kowa ne ya yi kaza, musamman kuma wanda yake da mata biyu ko uku, ai wancan ta yi kaza ko an yi ma wancan kaza, duka ana samun haka. To duk lokacin da aka samu ƙara, wani ya faɗa ma labari kan wani ko wasu abubuwa, kakka zartar da hukunci, haramun ne sai ka binciki bahasin ɗaya. In ya kama a bincika dai, in bai kama ba, kurin watsar da wannan lamarin ba alkhairi ba ne ba, shi ke naka shiga sha'anin ka huta. In kuma ta kama ka yi bincike, to Allah ce mana fata bayyana, a wata ƙira'a fata sabbatu. Ni ake ce ma fata bayyana? Shi ne suke cewa talabul bayan, talabu ma'rifatu haqiqati shay, ka binciki yaya al'amarin tabbacin sa yake. Ko da mutumin nan da ya zo ma da labaran ya zo maka da wasu ɗan hujjoji, ya zo maka da, tunda wani in zai zo zai iya zuwa da wasu ɗan hujjoji wanda zai iya kama hankali har ka ce ka gaskanta abin. Yanzu wannan bawan Allah da ya zo, sahabi ne fa, da ya zo gaban Annabi firgita ya zo, tsorace na cewa ga shi za a kama farmaki, kuma Annabi ba zai taɓa tsammanin sahabi shi zai yi haka ba. To tun da sahabi ya yi haka, Allah ya riga ya gafarta musu. Wani mutum ne zai iya haka nan? Wani malami ne zai iya haka nan? Wani wanda ake kyautata ma zato ne zai iya haka nan don cimma wata buƙatar shi? Bincike ake yi in ta kama ai bincike. A cikin suratul Sad, Allah ya ba mu labarin Annabi Dawud alaihi salam. Allah na ce mana, ina tsammanin aya ta 21, Allah na ce mana: Wa hal ataka naba'ul khasm iz tasawwaru al-mihrab iz dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum qalu la takhaf خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. يا النبي داود يتي لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجي. Allah ya ba mu labari ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shin labarin Annabi Dawud bai zo maka ba yayin da wasu mutane masu husuma, hasumari, mutane masu husuma suka tsallako masa katanga? Hasuman ana amfani da shi ne akan mufradi ko jami'i ko da kallonsa. Allah na ce mana, shin wannan labarin bai zo maka na mutane guda biyu ba da suka tsallako katangar Annabi Dawud? Yana zanne yana ganin mutane guda biyu a cikin gidan shi, fafazi a minhum, sai ji tsoro ya hirgita. Dalilin hirgitar sa shine gidan shi akwai kile, akwai ƙofofi, bal ma akwai masu gadi.
Manya-manyan katangin ne ba a buɗe kowa ba ne, buɗe kudu sai ga mutum biyu cikin gidan shi. Shi ne fafa sai abin sai ji tsoron su. Ai dole ka ji tsoro ko baka buɗe kowa ba ka ga mutum cikin gida. Dole ka yi mamaki, sai ka tambaye su. Da wani cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba wadata ne, yana da dukiya, alhamdulillah. To amma irin mutanen ne masu irin ruwan waɗanda ba su da nuna wajen wayo ba, ga dukiya ga jiki kuma, amma kuma irin mutanen da babu, tunda Allah na ba da dukiya sai ga dama, kaga ƙwararre wajen wayo, wajen rubutu, amma bai da wani kuma sai ga shi lamba shi ma bai da, bai san lamba shi ba, saɗan biyu, saɗan uku, saɗan banza, kuma sai Allah ya ba shi dukiya. To ya ta kawai ga cikin gida wata buƙata ta samu, to sai iske mutum biyu barai sun shigo na cikin gida. To shi ne sai suke cewa, sai ke tambaya ke cewa kai da ina kun ka shigo, wata hanya kun ka biyo? Saboda shi ne buɗe musu koha ba, saboda kamar yanayin shi da yake yana ba da abin da yan wata wata gare shi, tunda kaga ƙarar cikin gidanka haka na iya tambaye su ta ina sun ka biyo. Kaga ai sai su ce to wannan. To Annabi Dawud da ya gansu fa fazi aminhu, sai ji tsoro, ya hirgita. Sai suka ce mishi la takhaf, kaka ji tsoro. Khasmani baga ba'duna ala ba'd, mu mun yi husuma ne sashen mu akan sashi, da ni da wannan dan uwata husuma ce muka yi. Fahkum bainana bil haqqi, da haka mun zo matsayin ka kai ne shugaba, kai ne alƙali, ka yi hukunci tsakanin mu dan Allah. Bil haqqi, ka yi hukunci tsakani da Allah. Wala tushrik wahdina, kada ka yi rashin gaskiya, kada ka zalunci wani mu. Wahdina ila sawa'i sirat, ka dora mu kan gaskiya inda gaskiya take, kan tafarki wanda yake shine daidai. Wace husuma ce suka zo da su? Sai da ya ce inna hadha akhi, wannan da kake gani dan uwata ne. Yace lahu 99 na'ja, shina da tunkiya 100 ba ɗaya. Waliya na'jatun wahida, ni kuma da ka gani tunkiya guda ce gare ni, shi kuma yana da ɗari ba ɗaya. Fa qala akfilni ha, sai ya rinka cewa in ba shi wannan tawa gudat, in ba shi ita dan ya cika da ni. Sannan wa azumi fi khitab, kuma kullum matsa mini shike, kullum sha mini kai yake in ba shi wannan, ya matsanta mini, ya matsanta mini, ina gudun ka a kai shi min wata illa, shi yasa na kawo ƙara wajen ka matsayin ka na shugaba. Annabi Dawud na jin haka, ai in kai ne da kashi haka ka san akwai rashin gaskiya ko ni ɗari ba dai shi kwaɗai shi kwalla faran shi ga mai guda. Ai inda mutumin kan haka da kamata ya ce ya hada guda 10 ko guda biyu, guda 10 wani abu ce ya ƙara don shi ma ya samu albarka, ko ya tashi da zakka shi bashi. Amma gudan ya kware ma dai sai ka ga wani Allah ya bashi kaza dubbai, amma nawa ne yake jin ƙarshen sa. Annabi Dawud na son wannan magana, kurum sai rashin ya ɓaci, sai ce laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji, tabbat ya zalunce ka, lalle ko wannan ne ɗarin ba da kai cikakken azzalumi ne. Ta yaya za ka cewa shi baka ɗai da Allah ya bashi ƙwaya ɗai? Lalle ka yi zalunci, ka yi rashin gaskiya. Kuma sai ce mafi yawancin irin waɗanda Allah ya ba wannan dama, mafi yawancin su azzalumai ne. Sai Annabi Dawud ya yanke hukunci, yana yanke hukuncin nan suka tashi suka juya, yana hitowa bai gansu ba. Bayan ya dawo, fa zanna Dawud annama fatannahu, Annabi Dawud ya biya rashin adalci, ya saran cewa wannan mutanen da suka zo ba mutane ne ba, mala'iku ne, saboda ya kai ne mutu da tashi su bai gansu ba, kuma sun shigo gidan shi bai yi da ƙofa ba, babu wanda ya san sun shigo. Yace wallahi mala'iku ne, Allah ne ya yi haka dan ya jarabce shi. Fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Nan take sai wadi yana neman gafarar Allah, ya saba ma Allah, yana mai tuba ga Allah. Allah ce sai mu gafarta shi, fa gafarna lahu dhalik, Allah ce muka gafarta mishi. Menene kuskuren sa? Rashin tambayar wani wani an kawo ƙara, Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to kai mai dukiyar ɗari ba ɗari, faɗi mu ji ta bakinka. Amma saboda tausayi da rahama sai sa Annabi Dawud bai ji bakin mai ɗari ba ɗaya ba. Kuma takan yi mai ɗari ba ɗaya shi ne mai gaskiya. Shi yasa wajen shari'a duk wanda wani ya zo ce ma kaza da kaza kaza, aka kawo ƙara ko aka kawo wani abu, kakka zartar da hukunci, kakka lura da hujjoji, ko waɗanne irin hujjoji ne, ko waɗanne irin hujjoji ne, kakka yarda da su har sai ka ji ta bakin wannan da aka ce kaza da kaza da kaza. Wannan shine za ka fita cikin faɗawa cikin halaka. Kuma kowane ne, in ba ka iya yin shiru, to yi bincike. Binciken kuma in ya kama ƙara ce, to kira ga abin da wani ya ce, ga abin da wani ya ce, kuma ya zo da hujjoji. Saboda shi dama mai nufin wata manufa zai yi shekara guda, zai yi shekara 2 yana fara wasu hujjoji, saboda abin da yake so ya cimma, burinsa da yake so ya cimma don ya kai gare shi, saboda ga wasu hujjoji da ya kusan shekara 2 ko shekara 3 yana fara su. Musamman yanzu da al'umma ta gurɓace, wani zai iya yin wasu abubuwa na ban mamaki, zai tsara wasu abubuwa, zai yi shekara 2, 3, 4 yana tsara wasu abubuwa don ya cimma burin shi ba ɗaya rana ba. Yana jiran wani abu ya faru mai kama da kaza, sai shi zo da wasu hujjoji waɗanda ya fi shekara nawa kina fara su. Dole sai mun zamanto cikin hikima duk lokacin da za mu yi alƙalanci, duk lokacin da aka mana wani abu na rashin gaskiya ko lokacin da aka mana wata ƙara, mu zamanto mu yi bincike, mu kuma yanke hukunci tare da bincikar ɗayan. In ba mu yi haka ba, to mun fada cikin zalunci. Mutum ya kawo ma wani magana sai ka gaskanta kuma baka bincike ɗayan ba. Shi yasa Allah ce laula is sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal mu'minati bi anfusihim khaira. Aisha matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam radiyallahu anha, lokacin da aka yi mata ƙazafin zina, duk cikin garin Madina magana ta yaji, amma ita Aisha ba ta labari, ba sani ba, ba ta labari ko kaɗan. Gari duk ya gani saboda ba a faɗa mata ba. Wasu gaskanta, wasu ce ƙarya ce. Sai da ɗaya daga cikin wasu mata sun zo gidan Aisha, sun yi hira tare da Aisha, ɗaya ta tashi za ta kai, sai take tsinuwa ga wancan mutumin da aka ce ya yi zina da Aisha. Sai ta ce subhanallah, ya kike la'antar bawan Allah bancin tare da shi ake tafiya wurin yaƙi tare da Annabi Muhammad. Ta fa lokacin nan ne take ba Aisha labari, yanzu da ta ji abin da ke faruwa cikin gari ma, lokacin nan Aisha ta samu labari. Waɗannan dalilai muna magana kan fitar da haƙƙin Allah. Idan Allah madaukakin sarki ya ba mutum dukiya ta fitar da zakka, Allah na cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna, kada su yi tsammanin waɗanda suke rewa bima atahumullahu, ga abin da Allah madaukakin sarki ya ba su min fadli na dukiya, huwa khairun lahum, kasu tsammanin cewa hana abin da suke alkhairi ne gare su, bal huwa sharrun lahum. Allah ce wannan abin ku sani sharri ne gare ku. Allah ce sai tawwaquna ma bakhilu, za mu musu wuya ɗan wuya da wannan abin yawmal qiyama, ran tashin kiyama, ga wannan dukiyar da sun ka hana. Allah sai ce ku sani cewa walillahi mirasu samawati wal ard, Allah shine take gadi sammai da ƙasa. Akwai lokacin da zaka mutu, Allah shine zai gade su, shine magadin duk wani abu da an mutum ya tara. Wata rana mutum zai koma ga Allah shi bar su. Shi yasa kai tun kana da dama, kar kai tsammanin za a yi ma. Kai tun kana da dama, kar kai tsammanin za a yi ma. In kana da halin yin addinin Allah, in kana da halin yin abu, wallahi i tun da dama ka tun kana rayu. Kar kai tsammanin wani ko wasiya ya bari cewa in na mutu ku yi kaza. Wannan wasiya ba za ta kai labari ba in iyalin sun gani ta, musamman in ta yi da kuɗi ce.
Wasu in ba samu tarbiyya sosai ta addini ba, wallahi za su cage ta. Na ba ku labarin wata shekara wani da ya kira ni yana ce mini an bar musu wasiyar yin kaza. Ya ce ya cage wannan wasiyar da ya gani ta bayan babana ya rasu. Sai bayan yin shekara kusan 4 da rasuwar baban shi, rasuwa ta kama shi, tsoron Allah ya kama shi, yazo yana tambaya cewa baban shi ya ce ai mai kaza in ya rasu. Cikin ne shi bai gwada ba kowa bai cage wannan takardar. Ya ce yanzu menene hukuncin shi? To in Allah ya baka dama, in ba wai sai a'a, kai kanka da abin da Allah ya baka yi ƙoƙari kai tsammanin gobe ka kai gobe. To Allah ya ce ka koyi tsammanin cewa abin da kuke ruwa ba kwa fitar da haƙƙin Allah na zakka, cewa wai sai masu kuɗi, sai masu kuɗi, kowa na son kuɗi, babu wanda bai son kuɗi. Allah madaukakin sarki yana ce mana wal adiyati dhabaha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa asarna bihi naqa. Sai ce innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika la shahid. Sai ce wa innahu li hubbil khairi. Dan adam game da son alkhairi, game da son dukiya, la shadid, yana da tsananin son ta. Wanda zai hiddawa ko miliyar dubbai adda mutum da wanda yake da jika 10 duk kusan guda ne. Haka annabi ya ce dan adam ba zai taba kosawa da kuɗi ba sai ya koma cikin kabarinsa. Dama ce da ni'ima wanda Allah ya ba damar hiddawa ka ga hidda, amma duk lokaci. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisi wanda Abu Hurairah ya fitar, hadisi al-Imam al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ke badawa sai Allah ya bashi. Annabi yake cewa ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani, illa malakani yanzilani, fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumsikan khalafa. Mala'iku guda biyu, annabi ya ce duk ini, duk ini sai sun sauko cikin duniya. Ɗayan yana cewa ya Allah, ya mai badawa, duk mai badawa Allah ka mai mishi abin da ya ba da. Shi sa wani ka ga yana badawa kuma abin karuwa yake yi. In ma bai karu ba, can Allah ya mishi tanadi. In ma bai karu ba, can Allah ya mishi tanadi. Duk mai badawa mala'iku na cewa Allah ka ninka masa, ka ninka masa. Ɗayan kuma sai shi koma masu mako, masu akwai haya, akwai facir gida, akwai kuɗin biyan yara, akwai kaza. Shi ɗaya yana cewa fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan yana cewa Allahumma, ya Ubangiji, a'ti mumsikan, Allah mutumin da ke hanawa, Allah ka sa mishi talafa, ka sa mishi talaf, ka sa mishi hasara. Ana son wasu bayan Allah sun zo sun ce wani da Allah a taimaka, sai ka ga shi dan zo ya sama ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha. Sai shi dan ya sama, sai ka ga ka hana. To shi wannan addu'a da mala'ika na biyu ke yi, sai Allah shi aiko ma jarrabawa. Yan da ke talafa ba wai ana nufin a sace ba ko a kore ko da gobara ta tashi, a'a, sai Allah ya aiko ma jarrabawa. Ka hito gida bisa moto, kullum kana zakkuwa za ka hawa guduron, sai ka taka wata kusa ta ce daram, taya ta washe shan ta washe, sai ka kai wurin masu gyara. Wannan abin da ka hana sai ka kashe shi wannan wuri, kun ba lada za ka samu. Shi ne talaf, asara kenan. In mota ce gare ka, kurum sai ka shi motar ya wara jazzaga, tana zugu zugu zugu. Ko Allah shi aiko ma wani ciwo, a kai likita a ta kashin kuɗi, ko cikin ɗiyanka a yi ta kashin kuɗi, a yi ta kashin kuɗi, nan ka hana ma addini kuma ne jarabawa, shi ne hasara. Allah ya ta aiko ma jarabawa da za ka kashe kuɗin da ka hana ta hanyar Allah. Da haka duk mai badawa sai kaga Allah ya bashi. Allah ya ce a ce muna walillahi mirasu samawati wal ard, Allah shine mai gadan sammai da ƙasa, wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma ku sani duk abin da kuke aikatawa Allah yana da labari. In gida, in waje, in naɗi, in ta salula, in ta kaza, in ta kaza, duk Allah na da labari. Ba a bai ma Allah komai. Wala yakhfa ala Allah shay, babu wani abu da yake boyewa ga Allah. Nasiha ta ta ƙarshe, in uwa masu albarka, Ramadan fa yana ta tafiya, yau an ce 8, ba mu ma ya rabi ba. 1 ga Ramadan, in ka zo masallacin ne za ka iska masallacin ne ko wurin sahu babu, sai an koma waje. Asuba ce, khamsu salawat duka gaba ɗaya za ka iske ko wurin tsayi babu. Amma abin mamaki, yau 7 ko 8, inda kake ganin masallaci na cika gaba ɗaya, yanzu sai an koma sahu uku.
7 ne fa, ba ma ya rage ba. Wannan dama ce, babu mai da tabbacin cewa ba zai yin azumi. Mu dage yan uwa, ba mu ma ya rage ba, bale a ce mu kai ƙarshe. Masallaci ne sun fara korafi, masallaci ne sun fara kwabro. Kuma dama abin tambayin, shin da babu musulman ne ya da Ramadan ne zo masallacin har cika? Da Ramadan ne ya zo muka musulunta? To kuma musuluncin namu to ana 8 ko 9 ya fara raurawa, ko fara kaurace masallaci ne, an fara gajiya. Dama ce yan uwa masu albarka, wannan sallah da ake ta tarawihi ko tahajjudi dama ce mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tsaya masallaci aka yi wannan sallar haka kare, to Allah madaukakin sarki zai ba shi lada kamar ya kwana dare yana kiyamul layli. Allah ka mana gafara. Ba suna ce masu rabon shayin nan kenan, ku san salo da masu wannan kes ɗin a san lokacin da za a yi. Ba na hana ba ne, ba na hana ba ne, ku yi, amma ya zama ko cikin hikima. Wannan girgiza kes ɗin da ake yi ana cakwam cakwam na duk da larura ce ke sa a yi haka. Addinin musulunci, Allah madaukakin sarki ya wadatar da mu, amma a rinka salo wanda masu kenan su sabon hikima da salo da za su rinka bi ana yin wannan abun ba tare da ya ɗauki hankali ba. Ba na ce a bari ba ne, ba na ce a daina ba, a ci gaba da yi, saboda ɗaukar hankali ne, ɗaukar hankali. Duk wanda yake nan ya zanna saman wannan, to yana gittawa, ana gittawa, za ka yi wani abu mutum hankalin shi ya kenan. Ba na hana ba ne ba. Allah madaukakin sarki ya amsa mana ibadodin mu, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan addinin musulunci da musulmai gaba ɗaya, Allah ya sa albarka cikin rayuwarmu da waɗanda suke kula da wannan karatu da ake da masu halartowa, mazan da mata. Allah ka sa aljanna firdaus ita ce makoman mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.